That's why what we need ya ci gaba da aikin nan ke ne. In bai
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke tattaunawa da ƙungiyoyi da kamfanoni da matasa da suka jajirce wajen ganin cewa sun dogara da kawunansu. A wannan karan dai shirin Himma Ba Ta Garago ya tattauna ne da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar Ana Nur Installers Initiative. Ƙungiya ce na matasa da suke horar da sana'o'in hannu, musamman abin da ya shafi satellite, CCTV wato kamarar tsaro, da kuma sola, ma'ana dai wuta da take amfani da hasken rana daidai da sauransu. Injiniya Abubakar Salisu shine shugaban wannan ƙungiya, ya yi mana ƙarin haske dangane da makasudin kafa wannan ƙungiya, ga abin da yake cewa.
Kamar yadda masu sauraro suke gani, sunana Injiniya Abubakar Salisu, shugaban matasa masu koyar da ayyukan hannu, musamman a ɓangaren satellite dish, CCTV camera da kuma solar, mazauna yankin garin Kaduna. Abin da ya shafi ƙungiya ta Al-Nur Installers Initiative, ƙungiya ce wadda take hidimta ma matasa wurin jagorancin su domin koya musu sana'o'i masu tafiya da zamani a wannan ɓangaren, da tare da ilmantar da su akan wannan ayyuka a kodayaushe. To alhamdulillah, wannan ƙungiya dai kamar yadda muka sani ta samo asali ne a bayan wasu shekaru, shekara ta 2014, bayan kammala makarantun gaba da secondary da kuma zuwa bautar ƙasa, sai muka samu kanmu cikin wani tsaka mai wuya a inda matasa da yawa irina sun kasance waɗanda ba su da abin yi, kuma ga karatun wasu daga ciki an yi. Sai zamanto mu ɗin da muke da ɗan abin yi na hannu, sai muka ja waɗannan matasa waɗanda abokananmu ne, kuma in mun fita gidajenmu mukan bar su a baya ko mu bar su a cikin layuka har mu je kuma mu dawo, wanda ya zamanto ƙalubale ga iyayenmu da 'yan uwa da abokan arziki. In za su fita gida, waɗannan matasa sun san fitansu, in sun dawo kuma sun san dawowarsu, ma'ana suna gane gidan da ma ba kowa a ciki. To an ce a Turawa na cewa "An idle mind is a devil workshop." Sannan rashin abin yi zai iya haifar da wata illa a cikin zukatansu ta hanyar tunanin taɓa abin da ba nasu ba. Da haka sai muka yi amfani da wannan dama, sai muka jawo su a jiki domin nuna musu ɗan abin da muka iya. Shine sai muka fara da abin da ya shafi satellite dish. Wannan yunƙuri mun fara shi ne a shekara ta 2014 gabanin 2015, a inda muka fara da mutum 12. So bayan mun yi wannan yunƙuri na farko, sai zamanto a al'ummar da suka ga wannan yunƙuri da kuma ceto waɗannan matasan da aka yi, sai zamanto abu ne na alfahari, abin a faɗa a cikin gari. Don haka sai suka dinga kiranyen mu da akan mu ci gaba da tafiyar da irin waɗannan abubuwa a cikin yankuna da kuma taimakawa matasa. Sai muka sa shi sai zamanto ɗabi'ar mu, a inda muka maimaita wannan al'amari zuwa ga matasa kimanin su 25 a shekara ta 2015 kenan, a inda muka hidimta ma wasu matasa a yankin Igabi. Daga wannan lokacin sai muka tattaru da mu kanmu da kuma waɗannan matasan da muka koyar, muka tattauna ya za a mu sa wannan ya zamanto kamar sadakatul jariya ne, ma'ana aiki da za mu rinka gudanarwa. Don haka sai muka shirya tsaf, a inda muka gudanar da gagarumin horar da matasa, a inda muka koyar da matasa kimanin su 29 a shekara ta 2019. Wannan shine gagarumin wanda muka fara yi wanda ya fito cikin al'umma, inda muka samu certification da kuma gudunmawa na kamfanoni domin tallafa ma waɗannan matasa. Sai muka yi tagging wannan a matsayin shine karo na farko da muka fara tallafa ma matasa wanda ya fito gari duniya ta san da wannan hidimtawa. Bayan nan sai zamanto duk matasan da muka koyar sai mu riƙe su don su taimaka mana wurin koyar da matasa a shekara mai zuwa, domin mun maida abin ya zama ɗabi'a ta shekara-shekara. Don haka waɗannan matasan sai suka taimaka mana wurin hidimta ma wasu matasan ma a shekara ta 2020. Tun daga wannan lokacin sai muka maida shi duk shekara kawai ɗabi'ar mu ce wurin gabatar da wannan training zuwa ga matasa, kuma al'amari ne da ke tafiya da zamani. Kusan dukkanin waɗannan matasan da muka koyar, ɗaiɗaiku ne daga cikinsu za ka gan su suna wannan ma aikin kaɗai.
Yawancin su daman ko an kammala makaranta ko ana kan matakin makarantar, da haka za ka same su suna gabatar da wannan aikin, suna samun ɗan kuɗin shiga, sannan suna iya yi ma kansu hidima da kuma 'yan uwa da abokan arziki hidima wani abin da ya shafi ci gaba da karatunsu da kuma tafiyar da al'amuran rayuwarsu na yau da gobe.
Wasu daga cikin shugabannin wannan kungiya ga abin da suke cewa.
Sunana Musbahu Ahmed. Ina ɗaya daga cikin masu koyarwa game da wannan aiki da ake yi, kuma alhamdulillah muna ci gaba da koyarwan kamar yadda muka fara. To, alhamdulillah, gaskiya a zuwa yanzu ba wani abu da muka fuskanta na ƙalubale. Alhamdulillah, domin gaskiya duk abin da ake musu suna fahimta. Dama abin da muke so kenan, a yi abu a karance kuma a yi a practical kuma a fahimce shi, shine abin da muke zaman kalubalen, a ce wani ya ce baya fahimta ko kuma wani ya dinga nuna abin da ake ba a mai adalci ko ba a mai wani abin nan ko a nuna wani wariya game da wani. To, insha Allah ba mu da waɗannan abubuwa a cikin tafiyar nan mala, insha Allah.
Ok, sunana Hussein Sa'idu, ina ɗaya daga cikin wanda ke ba da gudunmawa wajen koyar da sababbin ɗaliban da muka ɗauka wannan shekara. To, alhamdulillahi, abin da ya ba yabo ba fallasa. Training muna gudanar da shi from the beginning, mun kusa ending, yanzu nan ma muna kan solar, alhamdulillahi muna koyar da su.
Mai kaurin shine bidiyo, wannan kuma za mu ga akwai ja da baki, yana buƙatar power positive and negative. Mun gane ko? To, ko ta yaya ma, ko da ba amfani da wannan ba, kana iya amfani da wasu wayoyi domin sama mata wuta da kuma bidiyo, amma wayoyin da ake amfani flexible ne kuma copper. Ina fata mun fahimta. Wannan ba ta da bambanci da TV cable da muke amfani na dish, amma pure 100% copper ce. Wannan kuma ba ta da bambanci da flexible wire, amma mai positive and negative.
Da yake mun zo daidai gabar da wannan kungiya take horar da matasa sana'o'in da za su dogara da kawunansu, hakan yasa shirin Himma Ba Ta Garago ya ji ta bakin wasu daga cikin masu koyan sana'o'i da ma abin da ya ja hankalinsu suka shiga wannan sana'a.
Rabi'atu Abubakar.
A matsayin ki na mace, me ya ja hankali?
Abin da ya ja hankali na na yin sana'a, saboda irin mutane wanda suke tunanin mata ba za su iya abu ba. Irin ana ɗaukan mata kamar su ma suna da irin koma baya haka. Ka fahimta? To, koma baya irin sana'o'i na hannu. Shi yasa na ce ni ma ina son in zamo ɗaya daga ciki. Insha Allah ina so ma in baka.
Sunana Ajewale Samuel daga Jigawa.
To, me ya ja hankalin ka?
Kuma gashi na zo kuma na ji daɗi abin da na gani.
To, wani shawara za ka ba 'yan uwanka matasa na ganin cewa sun dogara da kawunan?
Abin shawara da zan ba su wa matasa kamar ni shine kawai su ma su je su nemi aikin hannu, like zai musu amfani.
Sunana Jamilu Ali. Gaskiya abin da ya ja hankali na na fara koyon wannan sana'a shi ne, yawanci za ka ga mutum yanzu a zamanin da muke ciki, mutum ya yi makaranta ya gama, to gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin mutum ta ba shi aikin yi ba. Wannan aikin da mutum ya koya zai taimake shi, zai taimaki kanshi, kuma zai taimaki ‘yan uwan shi. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa. Shawara ga sauran matasa shi ne kada mutum ya dogara da karatu da wai gwamnati za ta ba shi aikin yi. Idan ka yi karatun, karatu yana da kyau, to amma idan ka gama karatun ka haɗa da aikin hannu saboda kan.
Shin kowane irin ƙalubale wannan ƙungiya take fuskanta? Injiniya Abubakar Salisu shine shugaban wannan ƙungiya, ya zayyana mana ƙalubalen da take fuskanta.
Wa ya fara samar da sola a duniya, a wace shekara aka samar da ita, sannan wa'inne abubuwa ne ake iya amfani da su idan ana so a yi amfani da ita wannan sola? Mun gane ai. Don haka a bayanin farko mun gani sola. Sola, duk sanda ka ji sola, ba wani abu ake nufi ba, ana nufin mene? Rana ne. Ma'ana sauya ita kanta zafi ko haske na ranan zuwa ga wani abu daban domin amfani na musamman. Mun gane ko? Kamar sarrafa zafin ranar ko hasken ranar zuwa ga lantarki. Mun gane ko?
So don haka mun ce an samar da sola ta farko a duniya a wace shekara? Shekara ta 1839 shine aka samar da sola ta farko a duniya.
Kazalika mace mai kamar maza a cikin wannan ƙungiya, wato installer Rahama Galma, ita ma na ɗaya daga cikin matasa mata da suke yin wannan aiki na saka satellite da CCTV. Ta yi mana ƙarin haske dangane da abin da ya ja ra'ayinta take wannan aikin da ma nasarorin da ta samu.
Gaskiya ina jin daɗi sosai, kuma ina gode ma wannan ƙungiya Al'anur Installers Initiative. Balantana shugabansu Injiniya Abubakar Salisu, ina matuƙar mai godiya, kuma Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya saka ma duka wanda yake wannan ƙungiya, Allah ya saka musu da alheri, tallafa wa matasa da suke yi. Eh, gaskiya na samu nasarori da yawa ta fannin ƙara wasu ilmomi, ilimin abubuwa da yawa haka. Kamar matsayina mace, za ka ga akwai ayyukan da dole sai maza ne ko kuma maza ne suke yin shi, amma in ka je guri sai ka ga kai kayi mace, sai a dinga mamaki, ana ɗan za ka ga har wani girma ake baka ma a matsayina na mace haka. Saƙona ga 'yan uwana mata shine kar su zauna su dogara da wani, su tashi su nemi na kansu, ko ba sana'o'in mata ba, su tashi su dogara da kansu.
Shin ko akwai wani kira da shugaban wannan ƙungiya zai ga matasa don ganin cewa sun dogara da kawunansu? Sai kaɗa baki ya ce.
Wannan ƙungiya a taƙaice ta hidimta ma kimanin matasa 350 a cikin shekaru 7. Ta hidimta ma matasa kimanin 350 a cikin shekaru 7, inda muna sa ran za mu faɗaɗa ayyukanmu wajen ƙaranci mu hidimta ma waɗannan 350 ɗin a shekara ɗaya. So in Allah ya yarda, wannan shine kusan yunƙurin da muke yi wurin haɗaka da wasu daga cikin kamfanonukan da ke ba da irin wannan agajin, sannan tattare da masu hannu da shuni da kuma 'yan siyasa wurin taɓa rayuwar al'umma, musamman maza da mata waɗanda ke tasowa a nan gaba, don kada a yi ta dogaro da ayyukan gwamnati. Da ita kanta gwamnatin ma kai tsaye muna ƙoƙarin mu ga mun yi haɗaka da ita wurin abin da ya shafi shiga domin taɓa rayuwar corpers, ma'ana masu hidimta ma ƙasa, domin koyar da su ire-iren waɗannan ayyukan, don kada a zo a yi ta raja'a ma ita gwamnatin alhalin ba ta da wadatuwar ayyukan da za ta iya ba waɗannan matasa. Amma muna sa ran idan kowane matashi yana da abin da zai iya taɓa ya sarrafa, ko ya taimaki ƙasa, ko kuma ya taimaki kansa, ko kuma ya zamanto cewa dai bai zauna ba haka kawai yana dogaro da wani sai ya yi masa, to muna ganin za a samu fa'ida, kuma za a samu ci gaba, za a samu ƙarancin mutanen da ake amfani da su domin harkokin bangar siyasa da kuma ƙwace da faɗace-faɗace a yankuna daban-daban, da kuma abin da ya shafi sa ido kan abin da ba naka ba.
Injiniya Abubakar Salisu ya jinjina wa kamfanonin da suke tallafa musu wurin gudanar da shirye-shiryensu na yau da kullum, inda ya ce wayannan kamfanoni na taka gagarumar rawa don ganin cewa an tallafawa matasa kamar haka.
So alhamdulillah, daga cikin kamfanonukan da ke taimaka ma ita wannan ƙungiyan akwai kamfanonukan da ke yaɗa al'amuran ita wannan ƙungiyan, musamman gidan rediyo na Invicta mai albarka, da kuma abin da ya shafi Vision FM, da abin da ya shafi a Liberty Radio and TV, da kuma a Nagarta Radio. Sai kuma in muka koma ɓangaren a social media, akwai masu taimakawa musamman abin da ya shafi a Facebook, WhatsApp, Instagram da kuma YouTube channels. Akwai wa'annan hanyoyin da muke bi. Sai kuma a ƙungiyoyi, kamfanonuka masu taimaka ma ita wannan ƙungiyar da abin da ya shafi kayan aiki ko kuma wasu kayayyakin sauƙi, ko kuma taimaka ma matasan kai tsaye da abin da ya shafi ko kuɗi ko kayan aiki, akwai kamfani irin na StarTimes, akwai kamfanin BB Jom, akwai kamfanin MTN, akwai kamfanin AS Renewable Energy and Engineering, akwai kuma abin da ya shafi kamfanin BB Jom. Wa'annan na daga cikin mutanen da suke taimaka ma ita wannan ƙungiyar da abubuwan agaji domin tafi da al'amuran matasa. Sannan daga cikin iyayen ƙungiya akwai iyayenmu da suka fito daga yankunan Tudun Wada, yankunan Igabi da yankunan Kaduna South.
Musamman in ban manta ba, akwai abin da ya shafi shi uba kuma ciyaman ɗin ita wannan ƙungiyar, Injiniya Bature Ado Jibiya, wanda ya kasance mai agaza mata ƙwarai da gaske. Sai kuma akwai abin da ya shafi injiniyoyi, musamman Injiniya Isa Bello, wanda shugaba ne kuma deputy director na Federal Ministry of Work and Housing, wanda shi ne ke yi ma ita wannan ƙungiyar seal da kuma signature na engineering wurin abin da ya shafi tafiyar da waɗannan matasa domin su yi amfani da certificate ɗinsu duk inda suka je wurin neman agaji ko kuma aiki. Sannan akwai ita uwa ta wannan ƙungiya wadda take taɓa mana kowane uba ko kowane injiniya ko kowane babba wanda muke ganin ba za mu iya kaiwa gare shi ba, ita ce Hajiya kuma uwanmu Hajiya Halima Muhammad, wadda ke zaune a nan Rigasa, wanda duk inda muke wata gwagwarmaya ta matasa tana jagoranci, tana gaba da mu. Sannan akwai abin da ya shafi wasu injiniyoyi na ɓangaren abin da ya shafi satellite, tsofaffin ma'aikata ne na ADG da kamfanin satellite, musamman Injiniya Abdulrahman da kuma Injiniya Carlos, waɗanda sun kasance masu hidimta ma wannan ƙungiyar da kuma yin judging a lokutan gabatar da competition da kuma shawarwari na abin da ya shafi yadda ake tafiyar da shi kan shi training ɗin. Bayan nan akwai 'yan kasuwa da yawa da suka mara ma ita wannan ƙungiya, musamman in ban manta ba akwai Mat Enterprise, wata hajiya ce ana ce mata Linda Rose, ta kasance mai hidimta ma ƙungiyar nan da abubuwan masarufi da sha irin su lemuna lokacin gabatar da training da kuma kuɗaɗe domin hidimta ma ita kanta wannan ƙungiyar. Sannan akwai wanda yake bada agaji na gaggawa, musamman Rafa Hussein Enterprise, shi ma ya kasance mai taimaka ma ita wannan ƙungiyar wurin sauƙaƙe mata kayayyakin training ɗin wurin takaita farashi. Sannan akwai Alano Electrical and Business Ventures, waɗanda su ma sun kasance ƙarƙashin su ne ake tafiyar da dukkanin wannan training ɗin da kuma ba da kayan training ɗin kusan kyauta, a yi amfani da su kuma a dawo da su zuwa gare su, da dai sauran waɗanda lokaci ba zai bani daman.
A. Zubairu. Awal Abubakar. Yes, sir. Isumanos S. Ɗanladi. Daniel and family, please come forward. Abubakar Sadiq and family.
Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan kara. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Aliyu Hussein Baduku da shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da bin mu a dandalinmu na sada zumunta, Facebook, YouTube da TikTok a tawada HTV. Kazalika mana maraba da kowa da kowa ga duk wanda yake sha'awan shiga wannan shirin.